Masu sauraro, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Kada a sha'afa, har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabi ta wallafa. Ni taku har kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mama ta fahimci halin da ‘'yarta take ciki, sai ta daɗa janta a jiki ko za ta manta da irin wannan mugun ciwon da yake addabarta. Sau da yawa idan Ifat tana shiga ɗaki ta fara tunane-tunane, sai ta ga kamar ba ita bace, ta ci kuka, ta ci kuka har ta gode wa Allah. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Wata rana Ifat bayan ta fito a class, sai ga wasu 'yan samari sun wuce ta, tana jikin class suka fara mata "Hi hi, 'yan mata jimana." Ifatu kamar bata ji su ba, suka yi iskancin su suka gaji suka wuce mata, ko daga kai ta kalle su, har suka je suka dawo suka ƙara mata, ta yi banza da su. Bayan sun wuce tana zaune sai ta fara tunanin iskancin da aka yi mata, ta ƙyale. Anya ni ce Ifatu kuwa, wadda ko ba a sa da ni ba nakan siya faɗa da kuɗi na, bare a tsokane ni? Wai ma wa'annan yaran su waye za su yi mata iskanci ta ƙyale su? Ta yi tsaki kamar an tsikara mata allura, ta tashi ta tsakiyar makaranta don neman su. Fitanta ke da wuya ta yi karo da malamin suna kora a koma class. Juya wanda za ta head boy ɗinsu ya fara tsula mata bulala, ta yi class da gudu, amma ta ji bulalar ba kaɗan ba, don kuwa ta so ta bi su ta musu nata rashin kunya aka kora ta. Ko minti 10 ba a yi ba ta manta da abin, ta koma tunanin tunanin ɗabi'ar tata. Wata rana suna hira da mama take ba ta labarin tana da ya, yarinyar yayanta ne, lokacin da babanki ya ƙwace to lokacin aka bani. To ina take mama? Tana Qatar, da zarar ta kammala da ta ƙare sai a mata aure. Ifat ta yi dariya da shewa, ashe dai mama mun kusa shan biki, kin san kuwa ina son biki a rayuwa. Lokacin da muna ƙauye kullum sai na je biki ko ba a gayyace mu ba, kuma ni ban damu da su bani abinci ko abincin su ba, kawai mukan je mu yi tsokana, idan za a kai amarya da dare mu sami allura mu yi ta tsikara wa mutane, ko kuma mu yi 'ya'yansu da suka goya su yi ta kuka sai mu ɓoye. Da mama dan tsabar dariya sai da ta kai kwance. Ta sha jin ana cewa Ifat ta gagari kowa a ƙauye, amma bata san abin ya kai haka. Ni dai zaba a raina na ce Ifatu kan ta yi hatsabibanci da ya fi wannan. Yanzu kin ga mama, biki na mu sai yanda muka yi ko? Mama cikin dariya ta ce eh, da yake har bai koma an mata. Ai habawa, ashe muna da biki. Duk suka saka dariya. Ifat tana son ta tambayi mama hoton yar tata, amma sam ta manta har ta kusa dawowa. Ranar da yar mamanmu za ta dawo gida, gidanmu ya sha gyara, an yi girke-girke kala-kala. Guraren ƙarfe 2 ta sauka Kaduna, daga aka kawo ta Zaria, da yake a birni gidan yake. Isowar su ke da wuya. Wa zan gani a matsayin yarta? Suhailat, matar da aka yi wa Farhan baiko da ita. Wani ras ta ji, ni kaina jaba sai da na ji bugun zuciya. Kuma na tabbatar masu karatu kun jiyo ko ba ku jiyo ba. Suhailat tana ganin da ta hau dariya tana tambaya Farhana, ita a can ta sani, ta ce Ifatu, surprise ɗinki suka yi haka? So happy wallahi. Ina Farhana ɗin? Ina ita kuma Ifatu ta tsaya ta yi tana ta mamakin abin da ta yi. Wato Suhailat ita ce yarinyar da aka ba wa mamanta, kuma ita ce matar Farhan. Sai yanzu ta gane kamar da aka ce suna yi da Suhailat, ashe jini ɗaya ne. Sai yanzu ta gane dalilin da yasa take jin Suhailat cikin ranta, amma kuma me yasa take na tsanarta? Suhailat ta washe baki take tana tambayar ta Farhana. Mama ta ce ke wa ya gaya mi ta san Farhana? Ke daɗin miji daɗin dangin miji. La mama, wallahi gidansu fa nake ganin ta farkon, ita ce wacce na ce miki akwai wata cousin ɗin su Farhana mai ban dariya, kuma kun yi kama. Kin tuna mama? Eh, na tuna. To ita ce. Ni farko ma na ɗauka aike ce a gidan. Sai ran nan Umma Farhan take cewa ba 'yar aiki ba ce, 'yarta ce. A nan dai na fayyace musu komai. Mama da Suhaila suka gane cewa gidan su Farhan gwaggo ta kawo ni aiki. Mama ta ji daɗin yadda Umma ta kula da ni, har tana cewa surukarta ta gari. Ni da Suhaila mun ɗinke mun zama kamar abu, duk da ta girme ni nesa ba kusa ba. Lokacin ina shekara 16, ita kuma tana shekara 24. Duk iyayen Farhana sun gane suna ta jin daɗi. Mama kuwa har da zuwa godiya yadda a kula da ‘'yarta, har da Umma tana cewa a ƙara bata ita. Ban san Me yasa nake tsanar Suhaila ba. Nakan kwatanta ɓoyewa a raina, amma duk ranar da na ji sun yi waya da Farhan, to kuwa duk yanda zan yi sai na san yanda zan yi mu yi ta faɗa da Suhaila. Da yake ita ba mai kulawa da ƙananan abubuwa ba ce, so ba ta kulawa da ni sam. Banza take yi da ni kamar ba da ita nake yi ba. Na yi ta gaba har na gaji na sau. Mama ta kula kamar na tsane ta, amma ita kanta bata gane dalilin haka. Ranar mama ta kira ni take tambaya ta, me yake faruwa tsakaninki da 'yar uwar? Na fara kame kame, ba komai. Mama dai ta yi ta min wayo har na fara magana. Wallahi mama, ni kaina ban san dalilin da yasa mafi yawan lokuta nake jin na tsane ta ba. Haka kawai take bani haushi, kuma wallahi mama bana jin daɗin abubuwan da nake mata. Ta fashe da kuka. Mama ta rarrashe ta, ta so ta gano sirrin, amma a ranta take cewa ba sai ta ƙara gwadawa ba. To fa mu je zuwa mu ji irin gwajin da mama za ta yi wa Fatu da kuma wane irin mataki za ta ɗauka a kanta. Haka za ta iya adalci ko kuwa son kai za ta yi tsakanin 'yarta da 'yar riƙonta? Ranar da Farhan ya zo Najeriya, a ranar aka haɗa mai tarba ta musamman a gidan su Ifa. Duk da cewa bata iya komai ba kuma har yanzu bata taɓa shiga kicin da sunan girki ba, amma tana nemo hotunan girki a intanet. An haɗa kayan komai da komai, ana jiran yaya Farhan. Ta yi kwalliyar da bata san ta iya ba, kuma bata san dalilin da yasa ta yi hakan ba. Suhaila ta tsaya tana kallon ta. Kin ganki kuwa, wallahi kamar wata amarya. Sai please ki yi irin kwalliyar ta kuwa zauna gaban Ifatu. Ni dai jaba na cewa Ifatu masu haye-hayen bishiya su ne ake kwalliya haka. Ai yanzu kam ta ci uban yar baka. Zainab Khalid da iya kwalliyar Ifatu ta ɗara ta ce, kina nufin kwalliyar ta fi kyau? Sosai ma kuwa, ni dai ki min tun basu ƙara so ba. Haka Ifatu ta tsinci kanta a goshin yi wa yayarta irin kwalliyarta. Ta nemi dalilin yin hakan, ba dalili. Suhaila ta gaji da bibiyar ta akan ta mata irin kwalliyar da ta yi wa Ifatu, ta nema akan bata iya ba. Sa'a ta ita ma ta yi irin. Wuraren la'asar sai ga su Farhan da Farhana sun iso gidansu, ita kuma tana ɗakin yayanta tana haɗa wasu kaya kafin baƙin su iso. Dariyar Farhana ta ji tana tambayar ina Ifatu take. Ta hango Farhan, wani ras ta ji a zuciyarta ta shiga habawa, kuma bata san dalili ba. Farhan guy ne lafiyayye, duk yadda namiji yake cikakke mai lafiya to Farhan yana ciki. Dogo ne mai jiki daidai shi, yana da fafaɗin ƙirji, haka yana da saje a fuskar shi wanda ya kamata ya yi lub a fuskar shi. Yana zuwa na ga yayi wa Suhaila, ta je ta yi masa sannu da zuwa. Dum dum wasu emergency hawaye ne suka bulbulo daga fuska. Lokacin da na ji na ƙara tsanarta da Farhan. Ke me kike a nan? Ga baki can tun ɗazu na ji suna ƙwala miki kira. Ta waigo ba tare da ta san ko waye ba, idan ta sun riga sun rufe. Ta watsa min harara, me ya dame ki da abin da nake yi a nan? So kokoyai yana mamakin Ifatu, kin san wa kike magana kuwa? Ta ce a gadarance, yaya yake magana. Kai Ifatu, to lallai baki da kunya. Ta kalle ni cikin ido cikin ido ta tana kuka, ta ce, kai ne baka da kunya, ni ina da kunya, kai ne dai yaya. Ta faɗa jiki tana kuka. Ya riƙe ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta, amma Ifatu ko motsi. Haka ya ɗauke ta tak, dama ba wani auki da ita ba. Ya kai ta ɗakinsa, ya ci gaba da jijjiga ta yana faɗin sunanta. Farhana ya ji tana kiran Ifatu, Ifatu kina ina? Ya zuba mata ruwa, shiru. Ya yi sauri ya tura ƙofa, ya yi wa mama waya, bata ɗauka ba. Tana can suna gaisawa da Suri. Ya ɗauko ruwa a firij ya ƙara zuba mata. Yarinya ko motsi. Ya ga kamin ya je ya kira mama za ta iya mutuwa. Tuni ya fara hawaye yana kiran sunanta yana jijjiga ta. Muryar mama ya ji, Aminu, na ga ka kira ni, lafiya? Ni dai ku je ku gaisa, yaron can mai neman ƙanwarka Suhaila. Mama ki zo, Ifatu ba lafiya. Subhanallahi, me yake faruwa? Ta shigo da takalmi a ƙafa, ta ga 'yarta kwance kamar gawa. Ta fara jijjiga ta, ta ƙara watsa mata ruwa da ke cikin robar swan ɗin. Ifatu ta yi wani goron numfashi, ta buɗe ido kaɗan, ta kalli yayanta, ta kalli mamanta, ta fashe da kuka. Mama ta rungume ta tana rarrashin ta, wayya aka yi haka Aminu, me ya same ta? Wallahi mama, kawai na ga ta tsaya jikin windo tana kallon su Farhan da suka zo, shine na tambaye ta me ya faru, yayi bayanin komai. Umma ta kalle ta, ta ga ta rufe ido, lallai zatanta ya zama gaskiya. Yayi jim amma ba halin magana. Wannan tashin hankali har ina? Suna zaune jugum jugum da su, sai ga Suhaila tashi. Ifatu, wai ina kika shiga? Tun ɗazu suna ta neman yaya Farhan, wa yayi ko miki? Ai bata ƙara zancen ba ma ta ga su mama sun zuba uban tagumi. Ta kalle su, mama me ya sami sista ne? Hankalinta ya tashi. Mama bata ce komai ba. Ifatu kuwa sai ma ƙara rufe ido ta yi, wasu hawaye suka ci gaba da zubowa.
Tsanarta take ji a ran. Yaya Amin zai fara bayani, mama ta katse shi. "Ki je ki sallami bakin ki dawo." "Mama, wallahi ba zan iya komai ba sista na a cikin wannan hali." "Mama, me ya faru da ita?" "Ba komai bane, ku ne kullum cikin saka takalmi masu garin rawar kai ta faɗi kanta ya ɗan daki jikin ƙofa shine kawai." Ta dafe ƙirji, "Allah sarki sista, sannu kin ji, bari na kawo miki su a nan su zo su duba." Ta miƙe tana sauri. Ifatu da ƙarfin hali ta ce, "Kada kirawo su, bana so ganin su, bana so." Mama ta yi sauri ta toshe mata baki, bata san lokacin da ta faɗi hakan ba. Lallai Ifatu soyayya tana wujijjiga. Sahira ta waigo ta ce, "Mama cewa ta yi kada in kira su, ni ma ina ganin ki bar su kada hankalinsu ya tashi." "To mama, me zan ce da su?" Yaya Amin ya ce, "Ki ce na aike ta, har yanzu bata dawo ba." Ta tafi cike da baƙin ciki da jimamin faɗuwar 'yar uwarta. Allah sarki Suhaila, akwai sanyin hali. Bayan ta tafiya, yaya yake tambayar mama, "Me yasa baki faɗa mata gaskiya ba?" "To sai kawai na ce tana kallon su ta suma? Ai kaga dole a ji ta'ajibin abin da ya sa ta suma." Ya jinjina kai. Haka nan suka zauna har sai da su Farhan suka tafi. Suhaila ta zo ta faɗa musu sun tafi, su tashi su koma cikin gida. Ifatu ce ita ba ta son cikin gida, ɗakin yayanta za ta zauna. Dama Ifatu da naci suka yi suka yi, amma ina, ko buɗe ido ba ta yi ba bare ta tanka su. Suka gaji suka bar ta har sun kai bakin ƙofa. Suhaila ta ce, "Ifatu, an kawo miki kayan da yaya Farhan ya siyo mi." Ta daka mata tsawa, "Ba na so." Sai da su mama suka juyo, kuma duk abin da ake yi idonta a rufe suke, ta ƙi buɗe, tana buɗewa hawaye ne za su. Masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin mu. Kasance a cikin shirinmu na assalamu alaikum.